To sannan wannan ya ce, menene hukuncin sai da abin da ake shaƙawa a hanci kuma yana bugar da mutane, amma sai a ce wai ai sai masu siyarwa da masu sha su dinga cewa magani ne, kuma wallahi wani ana shan ruwa da shi zai fara ko sahur? To wai idan duk abin da yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin khamr, dukkan abin da yake sanya maye giya ne, dukkan abin da yake sanya maye giya ne. Saboda haka idan shaƙa ake, sawa'un ta shaƙa aka yi ko ta sha ko ta wani hanya ko ta allura, in dai zai sanya maye haramun ne. Saboda wannan faɗi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan abu mai sanya maye haramun ne, khamr ne, kullu muskirin khamr, dukkan abin da yake sanya maye giya ne, wa kullu khamrin haram, kuma dukkan giya haramun ce. Saboda haka a guji irin waɗannan abubuwa. A yawanci ma za ka ga ƙarshen al'amarin sai ka ji an zo an ce shi ne yake wata cuta da ta ɓullo, a ce duk wannan yana komawa ya zuwa ga amfani da wannan abin ne. Allah ya kiyashe mu. Na'am, sai da shi haramun ne. Duk abin da yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mutum 10 da suke da alaka da giya, daga ciki har da masu sayarwa, har da masu dako, kai wanda ma yake ba da kantinsa a yi hayar wannan abin, ko kuma wanda yake ɗaukan mai yin wannan a cikin adaidaita sahu ya je ya kai shi inda zai je ya sayar, in ya san abin da yake ne, to wannan kuɗin da aka bashi haramun ne. Idan daga baya ya zo ya gane bai san cewa ya ɗauke shi domin ya je ya siyo wannan abin ko ya je inda yake sayarwa ya sayar ba, ko da ya biya shi, yana ganin cewa yana gano cewar ga abin da yake yi, wannan kuɗin ya fitar da shi ya sadaka da shi, kada ya ci shi. Kamar yadda Sayyidina Abubakar da wani mutum ya bashi nama ya ci, sai daga baya yake ce masa ai naman nan kuɗin wani bokanci ne da ya yi a cikin jahiliya aka biya shi, shine ya saya ya sai naman ya bashi. Sayyidina Abubakar ya ƙaƙaro amai ya mayar da abin da ya ci, domin kaga lokacin da aka bashi ai ya tafi akan asali na cewa dukiyar musulmi halal ce, da haramcin ya bayyana sai ya fitar da ita daga jikinsa. Saboda haka shi ma wannan yayin da ya karɓa akan ya ɗauka cewa halal ne, sai daga baya ya gane wannan abin shakawar shi ya kai shi ya je ya siyo, ko shi yake sayarwa, ko kuma kuɗin kantin da ya bashi haya abin da yake yi kenan, to sai ya warware wannan hayar da ya yi. Idan kuma kuɗin ya riga ya karɓa, sai ya fitar da shi a matsayin sadaka don ya kuɓutar daga dukiyar haramu. Na'am? Ba aikin mayan ba.
Ana sai da abun amma ana wani abu da shi, ba lallai shan kawai ake
Eh.
To shi sai shi wannan
A'a, ba zai zamanto haram idan ya zamanto yana da wani amfani. Wai idan abin yana da wani amfani ba dan a shaƙa a bugu ba, yana da wani amfani, ya ce kamar misalin sholusho.
Ana faci.
Ana faci da shi. Eh, to in an faci ka ba ma, ka san me faci ka ba ma. Amma wanda ka gani kan cewa direba ne yana tafiya yana zira shi, kamar yadda wata ran wani direba a Saudiya ka gani, wato ya samu gwangwanin Pepsi, ya je ya siyo sholusho da yawa, sai ya rinka matsawa a cikin gwangwanin Pepsi, yana tafiya ya haka kamar Pepsi yake sha, ashe shakar sholusho yake a cikin mota. To wanda kaga cewa yayi wannan, wanda kasancewar yayi shi ne don amfani wanda yake na haramun, ba za ka sayar masa ba. Wanda kuma kasancewa yayi amfani don halal, sai ka sayar masa. Amma wanda duk ya saya domin, ai waɗanda suke saya domin su sayar da shi domin maye ɗin, ai sun san kansu. Duk wanda yake yin wannan haramun yake ci. Kai kuma in ya bayyana gare ka cewa abin da yake yi kenan, dole ka kuɓuta daga wannan dukiyar, ka fitar da ita daga cikin halattacciyar dukiyarka. Saboda haka dukkan abin da yake da amfani, dukkan abin da yake da kyakkyawan amfani da mummunan amfani, ya halatta a sayar da shi. Ana sayar da shi da tafsil. Wanda kasancewa haramtacciyar amfani zai yi, bai halatta ka sayar masa ba. Wanda kasancewa halattacciyar amfani zai yi, ya halatta ka sayar masa. Wanda baka sani ba ko halattacciya ce ko haramtacciya, to sai ka koma ga asali. Asali wannan abin ana amfani da shi ne domin abin da yake shine galibi. Shi ko amfani da shi domin haramun din, wannan wani abu ne wanda yake ratsatse daga ratsatsiyar hanya. Kamar talabijin ne ai, kamar talabijin ne.
Wanda ya zo zai sayar, za ka sayar masa talabijin, an san yawanci abin da ake amfani da ita a cikin gida abubuwa ne waɗanda suke na halal, amma akwai wanda yake za su sayi talabijin domin su shirya gidan da yake za a zo a rinka kallo, ana haɗa samari maza da mata domin a yi saɓan Allah. To wanda kasancewa wannan haka yake, to bai halatta ka sayar masa ba. Amma wanda yake baka sani ba, sai ka ɗauka a cikin babin al'asul, asali da waɗannan abubuwa da ake amfani da su, wato ana amfani da su ne domin manufa wadda take halattatta, amma manufa wadda take ba ta halal ba, wannan shadda ce da ta ratse hanya. Sigari ai ba ta da wani amfani na halal. Sigari ba ta da wani amfani na halal. Wa aslu kulli ma yadurru al-man'u, asali ka'ida shine dukkan abin da yake cutarwa haramun ne. Ita taba ba ta da wani amfani, babu ta da wani amfani, la a shari'a wala a lafiya, la a shari'a wala a lafiya.
To masu sai da ita?
Dukkan mai sayar da abin da yake cuta zai kawo, yana cin haram, bai halatta ba. Wannan ita ce fatawar malaman Saudiya. Kuma hatta ma kafin nan ma malaman Mauritania su ma fatawar da suka yi kenan, kamar Sheikh Ma Al-Ainain a cikin littafinsa da yayi, su ma fatawar da suka yi kenan tuntuni ma, saboda babu abin da ke cikin sigari in ba cuta ba, babu abin da ke cikinta in ba cuta ba. Mecece amfanin nata? Cewa wai tana fitar maka da bakin ciki, ko kuma in ranka ya ɓaci, ranka ya ɓaci, sai ka zuƙa, sai ka fitar da hayakin, sai ka ji kan cewa kamar ka tayar da duniya ne. Wannan wani amfani ne in ba cuta ba? Ai cuta ce. Saboda haka dukkan wani abu wanda yake a cikin shari'a cuta ne, bai halatta a yi amfani da shi ba, bai halatta kuma a sayar da shi ba. A dukkan abin da yake haramun ne, to Allah ya haramta. Inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Idan Allah ya haramta abu, to kuɗinsa ma, tumuninsa, kuɗinsa da ake sai da shi, shi ma haramun ne. Shi yasa ne zaka ga a shekarun baya, farkon samun wayewar addinin musulunci, da wannan mas'alar ta zo, sai ka ga waɗansu suna amfani da wata irin notice domin kiran kasuwa, sai su sanya ƙaton notice a kantunsu. A Makka da Madina za ka rinka ganin kantuna: "Nahnu la nabi'u dukhan", mu ba ma sayar da taba. Saboda haka duk ahlus sunna sai a tafi wannan kantin, ba sa sayar da taba. Wato ya ɗauki fatawa, dan shahararriyar fatawa ce ta malamai a ƙasar Saudiya, musamman a farkon 80s ɗin nan, lokacin da fatawar ta shahara, lokacin da aka rinka rufe, lokacin da ake ta ciniki sayan shisha, duk irin su shisha ɗin nan duk haramun ne sayar da su, haramun ne sayar da su. Kuma haramun ne ka ba mai shisha kantinka, wanda ka san shisha zai yi, haramun ne ka ba shi hayar kantinka. Dukiyar da zaka ci haramun ce. Saboda waɗannan abubuwa sanannu ne kan cewa haramtattu ne a cikin addinin musulunci, kuma ɓarnar da suke kawowa sananna ce. Kai ka taɓa ganin yawanci gidajen shisha ɗin nan ne fa a can ake kai 'yan yara, 'yan ƙanana, 'yan mata, 'yan shekara 15, shekara 16. Sai kai mamakin a gari irin wannan na musulmi ina iyayensu suke? Amma ka gansu tsakar dare a cikin wuraren na shisha, an zauna tare da maza da mata, samari, ana ta wannan abubuwa waɗanda suke na haram, wato haramtattun abubuwa, kuma abin takaici har cikin watan Ramadan. Allah.